Alhaji Abubakar Abbajo ya bayyana ɗan takarar memba a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya da yake da aniyar wakiltar mazaɓar Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da kuma ƙaramar hukumar Girei a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, wato Injiniya Ahmad Salihijo Kainuwan Adamawa, a matsayin mutum ne da ya cancanci tsayawa takara, wanda kuma shine ya cancanci a zaɓe shi. Ya ci gaba da cewa.
Abin da ya ja ra'ayina, shi ɗan jam'iyya na ne na APC, All Progressives Congress, kuma shi matashi ne, kuma tsohon ma'aikaci ne da ya aikin gwamnati kuma a tarayya, wanda kuma inda ya aikin nan ya aiki ne ma al'umman ƙasa, kuma wanda ya shafi aikin a karkara, wato ƙauyuka, wato raya karkara da birane. Wannan shi ne ya sake ja hankalinmu, wanda kuma a cikin 'yan takarkarun da suka tsaya ɗin babu wanda yake da experience nashi, babu wanda kuma yake da karatunsa, ba wanda kuma yake da basira na aiki, ba wanda yake da nutsuwan shi, kuma ba wanda yake da abubuwa da yawa da ya tara wanda a tsaye a matsayinsa zai wakilci mutane, wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Yola North, Yola ta Arewa, Girei, wanda a federal constituency kenan, wanda shi yana daga cikin abin da ya ja hankalin mu. Kuma in Allah ya sa aka bashi ko ya samu wannan matsayi, in Allah da muna ga abubuwan da muka rasa ko abubuwan da bamu da shi wanda za mu same shi cikin sauri.
Kuma kirayi dukkanin masu ruwa da tsaki da su mara masa baya.
Ina kira ga shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, ina kira da state chairman ɗinmu a Alhaji Hamza Madagali, ina kira ga shi zonal vice chairman kuma ya zama welfare secretary na shugaban jin daɗi da walwala na jam'iyya, shi Alhaji Isa Bagalci, da kuma stakeholder na ƙananan hukumomi guda uku nan, wato Yola North, Yola South, Girei, da sauran masu faɗa a ji, musamman mutanenmu da suke Abuja da kuma wanda suke wannan gari. Shi wanda ya Abuja shine Malam Nuhu Ribadu, wanda malami wanda muke shi da kalmar malam da girmama da biyayya. Muna roƙo kuma muna kiransu da su tabbatar da tsayawan takarar wannan bawan Allah, Injiniya Ahmed Salihu, wanda shi ne mafita a wannan yanki, wanda kuma aiki ne dama da kamar da na faɗa, ya aiki da ofishin raya karkara da kuma birane, wanda dukkan abin da ya yi, ya yi ne ma al'umma. To kaga ba za mu samu matsala wajen ƙara yi wa jama'a hidima ba, wanda wannan shine ja hankalin mu, kuma wanda shine muka ga ya dace. Ba wanda ya zo da manufa ko kuma yake da tsari iri nashi. Na farko matashi ne, na biyu kuma ya yi karatu sosai, ya kai matakin PhD a karatunsa, na uku kuma ya yi aiki kamar da na faɗa, wurin da ya aikin nan ya yi ma Najeriya ya aiki. To kaga yanzu daga inda ya fito zai ma Adamawa aiki kuma zai ma Najeriya aiki. To wanda shine wannan ya ƙara mana a ƙwarin gwiwa, kuma da kira da muke da ɗan uwa da abokan arziki, musamman shugabannin jam'iyya, su tsaya su tabbatar da an tabbatar da ɗan takarar mu nan, wannan shi Ahmed Salihu, ya samu wannan matsayi.
Abbajo ya kuma kirayi matasa da mata da su mara masa baya, domin a cewarsa mutum ne da yake da aniyar ganin matasa da mata sun samu sana'o'i da za su dogara da kansu a ɓangarori daban-daban, domin Injiniya Ahmad Salihijo ya samar wa matasa da mata da dama ayyukan yi a ɓangarori daban-daban domin inganta rayuwarsu yadda ya kamata.